Sauraro, barka da warhaka, ga karin labaran. A Najeriya, dandazon maniyyata sun yi bore a jihar Kwara sakamakon rashin jirgin da zai yi jigilar su zuwa ƙasa mai tsarki. Mutane 50 sun gurfana gaban kotu don amsa tuhuma kan yunkurin juyin mulki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Tsananin zafi ya ta'azzara a wasu jihohin yammacin Amurka daidai lokacin da masana ke gargaɗi kan ƙaruwarsa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A jihar Kwara ta arewacin Najeriya, kimanin maniyyata aikin hajjin bana 200 ne suka gudanar da wani buri a filin jirgin saman birnin Ilorin sakamakon fusatar da suka yi game da rashin jirgin da su yi jigilar su zuwa ƙasa mai tsarki. Hankulan mahajjatan ya tashi ne lura da yadda kwanakin hajji ke ci gaba da karatowa, haka zalika wa'adin iya ratsa sararin samaniyar Saudiya. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan ya rawaito cewa tuni shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jihar da jagoran mahajjatan jihar na bana, wato Amirul Hajji, suka bar jihar tun a jiya zuwa ƙasa mai tsarki, yayin da aka bar sauran alhazan a filin jirgi sakamakon tangarɗar jirgi. Ko da yake bayanai sun ce yanzu haka ana aikin samar da jirgin da zai kwashe sauran alhazan. Gwamnatin Najeriya ta sake miƙa wa ƙungiyoyin ƙwadago ƙarin tayin naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata daga naira 60,000 da ta miƙa a farko, yayin da 'yan ƙwadagon su ma suka sassauto daga naira 494,000 da suke buƙata a baya zuwa naira 250,000. Wasu alkaliman hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa saɓanin yadda aka yi hasashe, matakin sojin da ke mulki a Nijar bai kassara tsarin daƙile kwararar baƙin haure nahiyar Turai ba, duk da cewa an samu ƙari fiye da yadda aka gani a bara. Baya da sojin Nijar suka fice daga yarjejeniyar tare wato ta tare bakin hauren da ke ratsa Sahara zuwa Turai a watan Nuwamban bara, fargaba ta baibayi hukumomin da ke yaƙi da wannan bulaguro mai haɗari. Sai dai alƙalmin IOM ya ce bakin haure 128,790 suka bar Nijar daga lokacin ficewar sojin daga yarjejeniyar zuwa watan Maris ɗin da ya gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ɗaukar matakan gaggawa don daƙile ta'azzarar matsalar raba fararen hula da matsugunansu a yankin Sahel sakamakon ƙaruwar ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kuma illar ɗumamar yanayi. Akalla mutane 50, ciki har da wasu Amurkawa uku, sun gurfana gaban kotun Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo inda suke fuskantar tuhuma game da hannu a yunkurin juyin mulkin ƙasar na watan jiya. Dukkanin mutanen 50 na fuskantar tuhume-tuhume ne masu alaƙa da ta'addanci, yunkurin kisan kai da kuma mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, kana taimakawa ta'addanci yayin yunkurin na ranar 19 ga watan da ya kai ga kisan mutane shida. Wani harin 'yan tawaye na ADF da ke biyayya ga ƙungiyar IS a yankin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya kai ga asarar rayukan mutane akalla 50 cikin makon nan, daidai lokacin da makamantan hare-haren ke tilasta wa ɗimbin fararen hula barin yankunansu don tsira da rayukansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da harin baya-bayan nan da mayaƙan RSF suka kai ƙauyen Wad al-Nura na jihar Al Jazeera da ya halaka mutane akalla 110, ciki har da ƙananan yara 35. Tsananin zafi ya kai ƙololuwa a jihohin Amurka da ke yammacin ƙasar baya da al'ummar jihohin California da Nevada da Arizona da kuma New Mexico baya ga Texas suka fada wani yanayi mafi muni cikin shekarar nan a makon jiya, ko da yake an ga sassaucin yanayin a jiya Juma'a, sai dai masana na ci gaba da gargaɗin yiwuwar ta'azzarar yanayin. Jihohi irin Las Vegas sun ga ƙololuwar zafin zuwa maki 44 a jiya, da lokacin da masanan ke ci gaba da gargaɗi don ɗaukar matakan bayar da kariya.
Ƙasashen Amurka da Birtaniya sun kai wasu hare-haren haɗaka kan sansanin 'yan tawayen Hutu na Yemen, ko da yake babu rahoton rasa rai ko jikkata. Gidan talabijin ɗin Yemen ya rawaito cewa ƙasashen biyu sun jefa makamai masu linzami ciki wato shida, ciki har da huɗu waɗanda kai tsaye suka nufaci filin jirgin saman birnin Hudaida, sai kuma wasu biyu a Taura na arewacin ƙasar. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya bayyana cewa wajibi ne ƙasar da kasance cikin shirin yaƙi a shekaru 5 masu zuwa, duba da yiwuwar Rasha ta iya farmakar wata ƙasa daga cikin mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO. A jawabinsa gaban 'yan majalisun ƙasar, Pistorius, wanda ko a bara ya buƙaci gyara a tsarin tsaron ƙasar, ya ce nan da shekarar 2029 dole Jamus ta yi shirin yaƙi.